Magana ita abin da da matsala ita in ta karye murya to ta yi haramun. Nan Allah ce fala takhda'na bil qawli, kada ku kare murya, kada ku sassauta murya. In ta yi haka ta yi laifi. Shi kuma wanda ya ji muryar ta burge shi, shi ma ya yi laifi. Shine shi kuma mai ahalari ke magana cewa talazzuz bi kalamiha, da jin daɗi da maganar mace. Don haka mace muryar ta ba al'aura ba ce. Abubuwan da suke aukuwa yau, haka in ta zo sallah za ta iya bayyanawa wajen sallah. In tana ba mata yan uwanta sallah za ta iya karatu don muryar ta ba al'aura ba ne. Yau abubuwan da ke aukuwa, sai mace ta shiga aji, ta shiga university, ta shiga cikin rediyo, ta yi muɗali a musulunci, ta yi musabaka, duk ta gama, ta je kasuwa ta yi ciniki, sai ta dawo gida daga ita sai mijinta, sai ta yi karatun magariba a sace wai muryar ta al'aura ce, kai ya ji muryar ta. Muryar kira ta dukkan duk gari kowa ya jiya. Alƙalin musabaka yana sa sa yana gyara miki, duk an gama an dawo kuma miji ke kira karatu alƙur'ani ko kina sallah sai ki ce muryar ki al'aura ta ba al'aura ba ce. Amma dai abin da malamai suke cewa an taho an al'adanto tun daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu, mace ba ta ɗaga murya kamar namiji. Idan namiji ke yi, mace ba ta yi. Don shi ko mace sai dai ta ba mata 'yan uwanta sallah, ba ta ba maza sallah. Kuma babu buƙatar sa microphone sai an ji tana ba da sallah. Sannan kuma don shi ga mata ba su kiran sallah akan ƙauli mafi inganci, mata ba su kiran sallah. Don shi Ummu Waraka, hadisi tana cikin Sunan Abi Dawud, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ta liman ta dinga ba mutanen ta sallah, mata 'yan uwanta sallah, sai aka aika mata mai kiran sallah, mu'adhdhinu Ummi Waraka ake ce mai, mai kiran sallah. Shi namiji ne ya je ya kiran sallah, saboda mai kiran sallah ana son a kashe murya ta yi daɗi, a ɗaga ta ta kai ko ina. Wannan ba ɗaya daga cikin ɗabi'un mata ba ne. Sai kasance shi ya kira sallah, ita ta ba da sallah. Saboda me? Saboda muryar ta ba a son ta ɗaga kamar ta namiji. Don shi ko cikin sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, ya ce at-tasbihu lin nisa'i, at-tasbihu lirrijali, wat-tasfiqu lin nisa'i. Qala adh-Dhuhri ya'ni fi salati. In an zo sallah, in liman yayi kuskure, to maza sai su mai subhanallahi, mata kuma sai su mai taɓi. Wannan.